A to, na ji daɗin wannan tambaya da kai mini, a kuma zan baka ansa a haka. Na farko dai, mu ne 'yan Kaduna, mu ne haifafun Kaduna, kuma a Kaduna muke. Ba ruwanmu da wai ko Buhari ya ce mishi ya bar jam'iyya ko ya shiga wata jam'iyya, duk bai dame mu ba. Don saboda dalilai irin haka. Da masifa da bala'i da mutanen Kaduna suka gani a cikin shekara 8 lokacin tsohon gwamna yana kan karagar mulki. To wani shari'an sai da lahira. Ba mu faƙi waɗansu jihohi ko a arewa ko a ina ne ba, idan suna son sa, babu abin da za mu fata, za mu ce musu Allah ya haɗa su da mai mulki irin nasa, ko kuma Allah ya sa ya koma jihansu can ya yi mulki. Amma mu dai a nan Kaduna ba mu buƙatansa, ba mu son sa. A kuma bisa dalilai haka, duk wanda aka ce ya yi mulki na zalunci da rashin adalci da cin mutuncin mutane, jama'a ba za su manta da shi ba. A nan jihar Kaduna a cikin shekara 8 babu abin da talaka bai gani ba da sunan ana mulki. Kuma a duk wayannan lokacin ko lokutan, babu fa inda ba yi ƙoƙari ba lokacin shi kanshi Buhari ya sa baki akan magana, cewa yake ai shi shugaban ƙasa ne, shi kuma wannan gwamna ne, bai sa baki a cikin harkar Kaduna. To haka muka sha wahala, haka mutane suka ga bala'i, haka suka cin mutunci, haka suka rayu har Allah ya kawo ƙarshen wannan mulki na shekara 8. Saboda haka ba wani abin da bai dame mu ba ko Buhari ya ce mishi ya zauna ko ya tafi wani jam'iyya, duk wannan abin bai dame ba a cikin jihar Kaduna. Ga wayanda ba 'yan jihar Kaduna ba ko suke waɗansu wanda suke wani jiha, idan ba su san halin da muka samu kanmu a ciki a cikin shekara 8, to zan zayyana musu a taƙaice. A halin yanzu dai shi wannan tsohon gwamna ya bar mu da bashin da 'ya'yanmu da jikokinmu za su iya biya ba. An so mana bashi na fiye da dala Amurka miliyan 350. An bar gwamnati na yanzu da ayyukan da ba a gama ba, da kuma bashin da za a biya banda bankuna, da kuma bashin na ƙasan wajen Najeriya, da kuma za a biya 'yan kwangila wanda yake da yawan suna kotu. Me wani zai gaya mana akan wannan magana? A cikin jihar Kaduna a cikin shekara 8 an rushe gidajen mutane ɗaruruwa, wanda yake har yanzu da muke wannan magana wa'insu su a raɓe suke a gidajen mutane. Me wa zai mana magana akan wannan? Na biyu, mutanen da aka kora aiki sun fi 60,000 daga ma'aikatan gwamnatin jihar Kaduna da malamai, ba a biya su hakkinsu ba, an kore su aiki. Wa'insu su suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da iyali, suna da 'yan uwa da suka dogara da su, an kore su aiki. A lokacin da suka fito suna zanga-zanga suna neman hakkinsu, kama su aka yi zakurkuku a wannan lokaci. To wa zai mana wani magana akan haka? An ci mutuncin 'yan siyasa, an ci mutuncin malamai, an karya 'yan kasuwa, an kawo mana wani irin mulki na fir'aunanci da ba mu taɓa gani ba a cikin jihar Kaduna. A ce maka wai wani yanzu zai fito ya ce mana wai ya fito ceton talaka ko ceton arewacin Najeriya. Me ya haɗa tsohon gwamnati talaka banda masifa? Me ya haɗa tsohon gwamnati talaka banda azabta masa da ya dinga a cikin Najeriya nan da kuma jihar Kaduna? Me ya haɗa tsohon gwamna da talaka na jihar Kaduna da na arewacin Najeriya? Ba abin da ya haɗa su. Kar mu manta fa, dan ɗan lokaci kaɗan ne wani abu suka faru. Wannan mutumin nan ya fito ya ce arewa ba da tije sai su. So yanzu wani dattijon arewa ne zai ce shi ya san da shi? In kai kana da mahaifi ko kana da kawu ko kana da wani ɗan uwa da ya manyanta, an ce shi ba dattijo ba ne, su zaɓaɓɓu gwamnoni su da dattijo. To kamar inda ya faɗi a wancan lokaci, to wannan gwamnonin su ne ma dattijo yanzu ko. Bayan haka, mutumin da ya ce Sardauna bai komi ba.
To ina muke wannan interview? Anguwar Sarki muke yi. Duka da mun ce minti 2 daga gidana zuwa gidan Sardauna ba, inda aka kashe shi. Wanda bauta ne, sadaukar da ransa fa Sardauna yayi saboda yan arewa. An ce bai komi ba. Mutumin da ya koma ga ubangijin shi bai da gida, bai da mota, bai da dukiya, bai tara komi ba saboda bauta ma iyayenmu da mu da ƴaƴanmu, amma an ce bai komi ba. Sannan wanda ya ce zai yi ko shine zai yi. Kar mu manta kan fa wannan shugaban ƙasar babu wanda tsohon gwamnan jihar Kaduna bai zaga ba a Najeriya nan, musamman a arewacin Najeriya. Fitowa ya ce ko kun ƙi ko kun so, ko kuna so ko ba kwa so, Tinubu zai yi mulki, saboda ya jawo su ba, kowanne an ba shi kuɗi, saboda haka ya riƙe su. Ba abin da bai gaya mana ba, ba abin da zagin kowa da wallahi tallahi ina gaya maka, yan arewa su gode Allah ba ba shi ministan nan ba. Da an ba shi wannan minista da aka so a bashi a wannan lokacin nan, wallahi babu wannan arewa da zai sha ruwa. Awo yana maganan arewa, su aka haifi su a headquarter arewa ba mu ba ne. Ka bi cikin garin nan ka gani, je masaka da yan da Sardauna, an ma fara sassace duk waɗannan sauran karafunan da suka rage da ya bari a wurin, duk an gama sace su. Mu Najeriya tana nan duk ta lalace. Duk wani abu da Sardauna ya bari a arewacin Najeriya nan, musamman na jihar Kaduna, an bari sun lalace. Kila shi yasa ya ce bai yi komai ba, saboda an bar su lalace a wannan lokaci. Wai a ce wannan mutumi daban da azabtar da mutane da ya a cikin jihar Kaduna, wai yau zai fito saboda kawai ta lalace mishi da shi da shugaban ƙasa, da faɗin shugaban ƙasa sun hana shi abin da yake so, wai yanzu ya dawo zai yaudari mutane da Buhari, zai yaudari mutane da Arewa, zai yaudari mutane da addini, zai yaudari da ɓangaranci. Sannan kuma kai in ba ka da hankali ka ƙara bin sa, ka ƙara yadda da shi, idan suka ƙara jawo shi kuma a bakka tsakiyar ruwa. Wallahi ina gargaɗin mutane, ba alheri ba ne wannan tsohon gwamnan Kaduna. Duk abin da ya sa ku ga ya fito yana wannan magana ba saboda komi ba ne, saboda abin da yake nema a wurinsu ba su ba shi ba. A idon ku nan ya dinga ɗura ma mutane zagi, da masu rai da wanda kai, har da wanda ma bai da rai, yar addu'a har cewa yake wai shi ya yi faɗa da shi ya kai shi kabari. Shin wannan me irin wayannan kalamai shi zai fito ya gaya maka yana maganan arewa? Idan na fara zayyana maka abubuwan da mutanen Kaduna suka gani a cikin wayannan shekaru 8, sai ka tambayi ɗan Kaduna zai gaya maka. A yanzu muna zaman lafiya da 'yan kudancin Kaduna da 'yan arewacin Kaduna, hankalin mu kwanci. Babu wani ɗan kasuwa yanzu zai fito an ce an rushe mashi shago, babu wani talaka ce an rushe mashi gida, babu masu motoci an kwashe musu motoci, babu ma'aikacin gwamnati an kore shi daga aikin gwamnati, duka babu. Babu wani ɗan siyasa da ce an kira shi an ce mishi mutunci, babu mai kwana da fargaba ya tashi da fargaba a cikin jihar kamar inda muka saba a cikin shekara 8 lokacin yana kan mulki. Sannan irin waɗannan mutane da suka rabu da arewa, da suka juya ma arewa baya, da suka ci mutuncin arewa, wai su ne yanzu zai ƙara dawowa da sunan arewa saboda ta riga ta juye mishi, ta lalace mishi tsakanin shi da shugaban ƙasa, sannan zai ƙara jawo ku ku yarda da shi. To ai sai dai mutum idan bai da hankali. Amma kamar yadda na faɗi da farko cewa na duk wanda ke son shi ba ɗan jihar Kano, to mun ba shi shi. Kuma muna maka roƙo, muna maka fata, muna roƙon Allah, Allah ya haɗa ka da mai mulki irin nashi, inda kana son shi ko Allah ya sa duk abin da ya ma waɗansu kai ma ka samu wanda zai maka irin shi. In kana ganin alheri ya mana a cikin jihar Kaduna, to Allah ya sa maka alheri. Abubuwan da kuma ke gani duk wani abin da ya mana, kai ma Allah haɗa ka da mai mulki irin nashi ko dawoma tare. Amma mu nan ba mu son shi, ba mu son ganin shi, ba mu sha'awan shi, kuma babu wani magana da zai gaya mana da sunan arewa ko da sunan ɓangaren Najeriya irin namu ko da sunan jihar mu mai yadda da shi. A da yake cewa ya fito ya yi kamfen da sauransu a 2023, ai ita APC faɗuwa ta jihar Kaduna. Sanatocin jihar Kano guda uku ba PDP ne. A cikin 'yan majalisar wakilai guda 14, tara na PDP ne, duk sun faɗi a lokacinsa. Ga rikicin da aka yi lokacin na gan takarar gwamnan da ya sa. To yanzu Sabon gwamna da yake jihar Kaduna ya haɗa kan mutane, yana girman mutane, ya san mutuncin mutane. Mutane sun daɗe ba su ga inda aka je ana rushe gidajen mutane ba, ba su ga kuma mutum gwamna ya je gidan rediyo yana cin mutuncin malamai, yana kiransu masu gemu ba, yana zuwa gidan rediyo yana zagi 'yan kasuwa, yana zuwa gidan rediyo yana zagi 'yan siyasa, yana zuwa gidan rediyo yana zagin 'yan jiha, yana nuna isa cewa abin da ya isa ya yi shi zai yi. To ko a ce maka ka je ka yi addu'a, in ka ga dama zai baka rago ma ka yanka, ba abin da zai same shi. Duk wannan abubuwa mun daɗe mun rabu da jin shi. Amma in kuna son shi, Allah ya haɗa ku da mai mulki irin nashi a jihar ku. Amma mu ba mu son shi, kuma babu wani amfani za ka yi da sunan Arewa da ƙara dawowa. Ka shiga can jam'iyyar za ka shiga, ba doki ba ko raƙumi ko giwa ko zaki ko gwanki ko kura, doki jam'iyyar za ka shiga duka je ka shiga, amma ba mu daga Kaduna. Matsayin mu kenan.